Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mu kanmu mun fidda rai da rayuwa. Allahu akubar, ji ne ƙishirwar da ke damuna ta gushe. Mun sha hira sosai a wannan daren kafin ɓarawon bacci ya kwashe mu. Washe gari ban farka ba sai misalin ƙarfe 7 na safe, amma sai na ga kowa yana kwance, bai fi mutum uku ba ne suka tashi. Harabar gidan na fito, na ji wani sanyi yana ratsa ni. Gate ɗin da ke ƙofar gidan na nufa, wanda alamu suka nuna shine zai sada ka da waje. Turawa na yi, da mamaki sai na ga ya buɗe, ban ji tsoron komai ba na fita waje. Tsayawa na yi cak ina ƙarewa yanayin dajin kallo domin ya burge. Shuke-shuke ne masu ƙayatarwa a wajen, yanayin wajen kamar lambu amma kuma makeken daji ne, yana da kyau, haka na furta a cikin zuciya. Har na juya zan koma sai na hango wasu kan famfuna guda biyu daga can gefen gidan, wani daɗi ne ya kama ni, na yi saurin ƙarasawa inda wata roba na samu a wajen, na ɗebi ruwa na je na kama ruwa, sannan na dawo na yi alwala. Hiramin da ke wuyana na kunce, na shimfiɗa a ƙasa, na gabatar da sallar asuba. Addu'a na yi sosai a wannan dajin don neman ɗauki a gurin Ubangiji game da halin da na tsinci kaina a ciki. Bayan na koma cikin gidan ne, na ga duk mutane sun tashi ana zazzaune. A nan nake shaidawa mutane cewa akwai ruwa a waje, ai kuwa aka yi ta fita ana ɗi. Wasu su yi sallah, wasu kuma don su sha kawai suke fita. Na ga abin mamaki domin ɗaɗɗaya ne a cikin mu suke sallah, duk da cewar dukkanmu musulmi. Bayan rana ta buɗe ne, Larabawan da suka kawo mu suka dinga zuwa suna ɗibar mu, suna kai mu cikin gonakinsu muna yi musu aiki. Kamar asalin bayi, haka muka yi ta bauta musu. Ganin la'asar ta wuce gashi ko azahar ban yi ba, ya sa na ce ni fa sallah. Da ke mutanen da muke tare da su yawancin Hausawa ne. Wani matashi ya ce, ka je ka gaya wa Balaraban da ya kawo mu, ka ce masa za ka yi sallah. Ai kuwa gurin shi na dosa, duk da cewar bana jin Larabci. Ina isa inda yake, na fara masa kwatance da alamar kabbara, ya fahimci me nake nufi. Hakan ya sa ya magana cikin harshen Larabci, wani ɗan Nijar ne ya amsa mishi da yaren Larabci. Bayan sun gama magana, ɗan Nijar ɗin ya ce min cewa ya idan za ka gane gidan da aka ɗauko mu, ka je abinka. Na ce to. Yanayin dajin hawa da sauka ne, sai dai gidan ya so ya ɓace min, Allah ya taimake ni na gane. Ina zuwa ne alwala na yi sallah, sannan na shiga cikin gida na sami Saifullahi ya yi tagumi, su ma sun dawo daga nasu aiki. Damuwa ce ƙarara a kan fuskar shi, hakan ya sa na dame shi da tambayar abin da ke faruwa. A nan yake shaida min cewar ya ari wayar wani ɗan Nijar, ya kira lambar Jibrin wanda ya alkawarin za mu sauka a gurin shi. Na ce to me ya faru? Ya ce na kira shi ina shaida masa gobe za mu ƙaraso cikin Tripoli, amma ya ce shi babu ruwansa, mu nemi inda za mu sauka. Na ce babu ruwansa, ban gane babu ruwansa ba. Ya ce abin da ya faɗa ke. Na ce to yanzu me mafita, domin na shiga tashin hankali sosai fiye da shi. A wannan ɗan taƙin lokacin rayuwa ta koyar da ni wani abu daban, wato ba a cimma buri da nasara, dole sai ka gamu da cin mutunci da wulaƙanci. Tambayarsa na sake yi, wane ne ya baka aron wayar? Ya ce wani ne. Na ce mu je mu nemi alfarma ya sake ara mana. Ya ce to. Mun yi sa'a kuwa ya ara mana. A nan muka sake kiran shi, a wannan karan ni ne na amshi wayar, ina tambayar shi akan rashin adalcin da ya mana duk da ya san haɗarin da ke kan hanyar. A nan ya sake shaida mana shi fa babu ruwansa, wai laifinmu ne da ba mu hau motar da ya turo mana ba tun daga farko. Takaici ne ya sa na katse wayar. Tunawa ne da lambar Nasiru da ke aljihun rigata, aiko da sauri na ciro ta, na doka mai kira, ringin biyu ya ɗaga. Bayan mun gaisa nake shaida masa akuyancin da Jibrin ya mana tare da neman taimakonsa a karo na biyu. Ya ce to, mu ɗan bashi lokaci zai kira mu. A nan muka yi jigum-jigum kusan minti 30 sannan ya kira mu, ya ce mana zai turo mana da lambar wani gaye, Abba, mu rubuta a takarda, insha Allahu ba mu da matsala, zai zo ya karɓe mu. A nan muka yi masa godiya sosai sannan muka kashe wayar. Lambar Abba muka kira don mu yi confirming, ya ce mana babu komai, Allah ya kawo mu lafiya, muka yi godiya tare da kashe wayar. Sai a wannan lokacin muka samu nutsuwa, domin ko babu komai mun san inda muka dosa. Hirar Jibrin muka dawo tare da maimaita irin akuyancin da ya mana, duk da cewar shi ma Saifullahi na da nashi laifin. Tun daga wannan lokacin ba ni da wani buri da ya wuce in ga wane ne Jibrin, me ya taka yake wulaƙanta mutane haka. Haka muka ƙare wuninmu a wannan waje sai bayan magariba sannan direbobi suka zo suka loda mu a mota muka ɗauki hanya. Ba mu tsaya a ko'ina ba sai Tripoli, inda aka aje mu a gefen gari aka buɗe wani ƙaton gareji aka zube mu a ciki. A nan muka kwana, washe gari misalin ƙarfe 10 na safe suka buɗe gurin yana ta zarni.
Saboda babu banɗaki a ciki, kuma a haka ake fitsari, wannan dalilin yasa babu damar yin sallah saboda najasar da ke gurin ta yi yawa. A nan suka shigo da hubza suna rabawa, mutane kuwa sai wawa ake saboda yunwa. Amma ni ko kallon su ban yi ba, ina zaune abuna, kuma ba dan bana jin yunwa ba, kawai gani na dabbancin yayi yawa, ba zan iya. Ashe wannan abin da na yi, idan Balaraban da ke rabon hubzar yana kaina. Sai ya kira ni yana tambaya ta, kai ɗan ina ne? Cikin harshen su, na ce mai Najeriya, sai ya miƙo min hubza guda ɗaya da jibna, na nemi waje na zauna ina ci. To a nan dai suka fara ɗibar mutane da kaɗan-kaɗan suna kai su masaukinsu. Mu ma muna ta murna za a kai masauki mu huta da wannan baƙar wahalar. Amma ina, bai fi mutum 20 suka ɗiba ba, suka ce sauran sai gobe. A nan muka yi jigum-jigum don tsabar haushi, muna cikin wannan hirar ne muka ji ƙarar buɗe ƙofa. A nan hankalin kowa ya koma gun ƙarar, bayan an buɗe aka shigo ana kallon mu ɗaya bayan ɗaya. A kaina idon shi ya sauka, sai na ji ya ce na zo, miƙewa na yi tsam in kiyaye min da na ɗauko jakata na biyo shi. Ɗaukar jakata ne na bi shi a baya. Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Affan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.